Gamayar ƙungiyoyin 'yan asalin ƙasar ta Benin da ke zaune a Nijar, musamman ma na birnin Yamai, sun ce ganin yadda lamura ke gudana a nan inda suke a Nijar da kuma can ƙasarsu ta asali ta Benin, ba za su iya zuba idanu su ƙyale suna kallo ba, inda suka ce ya dace su kawo tasu gudunmawa a ƙungiyance don ganin ko kiran nasu zai samu karɓuwa daga ɓangarorin biyu. Nuruddin shine jagoran wannan taro.
Nous en appelons à des anciens chefs d'État au Bénin, un chef d'État comme Nicéphore Soglo et au Niger comme Mahamane Ousmane à prendre la question sur eux et vraiment à travailler pour une médiation afin qu'on sorte de la crise.
Ya ce, muna jira ga tsaffin shugabannin ƙasashe kamar na Benin Nicéphore Soglo da na Nijar Muhammad Usman da su ɗauki wannan nauyi a kansu na sasanta wannan rikici. Sannan a girka wani kwamiti na Nijar da Benin wanda zai ƙunshi mambobin gwamnati da jami'an diplomasiya da ƙungiyoyin fararen hula domin a tattauna dukkanin matsalolin.
On propose également qu'il y ait une commission conjointe Bénin-Niger qui va réunir, si possible, des membres du gouvernement, des de la société civile, des diplomates et des journalistes, si possible, pour débattre de toutes les questions qui fâchent afin de trouver rapidement des solutions.
Sai kuma batun iyaka, muna ba da shawarar da a soma barin ƙananan motoci da ake iya bincikawa ba tare da wasu matsaloli ba, da sauran ƙananan motoci masu jigila waɗanda ba su dogon zango, kafin sannu a hankali hal a samu buɗe iyakar gaba ɗaya.
La troisième, transport voyageur, par exemple, et certaines petites camionnettes de transport qui ne font pas de très longues distances.
Sai dai da yake magana kan wannan batu, Abubakar Habu, wanda yake kasuwanci tsakanin iyakokin ƙasashen Nijar da Benin da ma Najeriya, ya ce lalle waɗannan ƙungiyoyi suna da 'yancin nasu taro, amma yana ganin mabuɗin wannan matsala yana ga hannun shugaban ƙasar Benin.
Wasu suna taro da gaskiya, su yi taron su, su yi taron su. Amma don su sani boda buɗe ta yana gano shugaban ƙasar su, in ya ga dama ana buɗe ta, kuma ya ga dama ba a buɗe ta, saboda wayannan mutane da suka koma suna turo shi shine muna abin da ya ga daman nan, saboda su sa ka rufe boda. In zai tsaya mu yi maƙwabtaka ta gaskiya da gaskiya, bari mu yi maƙwabtaka ta gaskiya da gaskiya, in kuma ba shi to ba da mu ba.
A fuskar 'yan ƙungiyar kwadago kan wannan batu na Nijar ɗin da Benin, ta bakin Ibrahim Mamman Saliya na babbar ƙungiyar kwadago ta USPT, ya ce a nasu gani sojojin na Nijar har yanzu ba su huce kan irin matsin lambar da Benin da suke ganin ita ce tafi kusa da su ta yi wa ƙasar ta Nijar. Sannan ga batun bututun mai da ɗaukan man na Nijar daga Benin, inda ya ce lalle wannan matakin kira na 'yan Benin da ke Nijar ya zo a daidai.
Shiri na ƙwarai na don su suna matsayinsu na 'yan Benin, kuma suna zamane a ƙasar Nijar shekaru da shekaru, suna da iyalinsu. Kaga wannan rikicin su ba ta gyara su. Hakanan ne kuma 'yan Nijar ma da ke can Benin, su ma suna ta ƙoƙari muna gani.
Daga ɓangaren ƙungiyar MNSP 'yanci masu fafatkar neman 'yancin ƙasar ta Nijar da kuma kare mutuncinta, ta bakin shugabanta Dauda Tankama, ya ce lalle ne yana da kyau tun yanzu a yi wa tufka hanci.
Mu talakawa tsakaninmu ba mu da matsala. Tunda yau duk abin da aka yi Benin daga farko har ƙarshe babu abin da aka ma Nijar akan gaskiya. Don haka dole ne su ja hankali kuma su ƙara tunatar musu abu ne mai kyau, saboda su zanki tunatar mai shi da kanshi Talon cewa ya bar kallon 'yan Benin da suke can cikin Benin yana ɗauka wasu hukunci ga 'yan Nijar. A nan ma akwai su suna nan mutanen shi.
Abin jira a gani dai shine ko shugabannin ƙasashen biyu na Nijar da Benin za su saurari su waɗannan ƙungiyoyi na 'yan asalin Benin da ke zaune a ƙasar ta Nijar a cikin wannan cece-kuce da ake na tsakanin ƙasashen biyu.